أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu da muka saba a lokutan da suka gabata, wato a kwanakin baya da muke karantar da abin da ya shahi haruffa, sauran darussa da muke yi a cikin sati. To kasancewar dai mun ɗauki lokaci ba mu yi wannan darasi ba, wato sai dai a yau kuma Allah ya samu sake dawowa domin mu ci gaba da darasin da muke yi. A lokutan da suka gabata mun ɗauko tun daga harafi na alfun ba'un, wato huruful hija'iyya, muka ɗauko su daga harkonsu muka ƙare, muka yi masu wato wasali, su ne fatha, huruful maftuha muka ƙare su, muka kuma huruful madmuma da sauransu, muka yi tanwin. Almuhim, mun ɗan ɗauki dai darussa da dama da muka yi a ciki, amma dai yanzu za mu sake dawowa mu gani, mu bi abin da ya shahi wato mu riƙa biyawa kamar ta da baƙi kenan. Sai mu riƙa abin da ya shahi ta da baƙi. Yanzu ga abin da za mu gani a nan bayan bismillah, wato ga muƙaddima nan, sai mu zo ga abin da ya shahi asalin wato ta da babbaƙu kenan. Kamar yanzu nan wurin ga shi nan, idan mutum ya lura wato zai ga cewa ga alfun nan, wato sannan kuma ga ba'un, ta'un, sa'un. To nan haɗa su za a riƙa yi. Yanzu misali ga shi alfun fatha a, sai ka zo ka ce ba'un fatha ba, sai ka zo ka ce ta'un fatha ta. To kaga wannan harafi guda uku sai ka iya haɗa su, za ka iya cewa a ba ta, a bata. Wasu wuraren za mu ga inda za su haɗa su. Nan ya zo sa maka su haɗe, sa'un fatha sa, ba'un fatha ba, ta'un fatha ta, sabata, sabata. Kaga sa ba ta an haɗe su kenan. Nan ma ga yana alfun fatha a, ba'un fatha ba, ta'un fatha ta, sa'un fatha sa. Wannan alfun ne na ƙarshen harafi wanda zai zo ƙarshen kalma kenan. Idan magana ta zo daga farko zuwa ƙarshe, to haka za ka gan shi. Wannan ba'un kuma ta farkon kalma, mun dai ga yadda ake haɗa su kenan idan harafi na farko ko na tsakiya ko na ƙarshe. To wannan ba'un fatha ba ta farko kenan, wannan ta'un fatha ta ta farko ita ma, sa'un fatha sa a farkon kalma. Duk lokacin da zaka fara rubutu kamar irin wannan zaka yi. To sai ka zo ga misalin su a nan ƙasa, sai ce maka sa'un fatha sa, ba'un fatha ba, ta'un fatha ta, sabata, sabata. To ka gana an yi maka su rarrabe, sa ba ta, to sai aka haɗe su kamar haka. Tunda idan za ka yi rubutu ne ka yi kalma ka haɗa magana, za ka haɗa su kamar haka, ba za ka zo ka yi su daban-daban irin haka ba. To ga yadda za su zo su zamo haka, sabata, sabata, kaga ga yadda za su zo. Wannan dai misalai ne akan darussan da muka yi wanda suka gabata. Sai mu ɗora kawo abin da ya shahi wato ta da baƙi kenan, haɗa karatu kenan. Nan ga jimun yadda take zuwa a farkon kalma. To nan wurin da yake wurin bai hita sosai ba, lamun ce nan tsakiya, nan sinun, jimun fatha ja, lamun fatha la, sinun fatha sa. Nan zaka ga bai hito sosai ba. Jalasa, jalasa, shi yasa suke kawo maka hoto ka gani. Jalasa ga nan, wato ya zauna kenan. Nan ha'un fataha ha, nan kuma ra'un ce a tsakiya bata hito ba. Sa'un fatha sa, ra'un fatha ra, sa'un fatha sa, harasa, harasa, kaga ya dan shige ne karatun. Kha'un fatha kha, ba'un fatha ba, ra'un fatha ra, khabara. To ga wata jimun yanzu, wannan jimun in tana farkon kalma, nan lamun tsakiya, nan sinun ƙarshe. Wannan ma ha'un fatha tana farko, wannan ra'un tana tsakiya, wannan sa'un tana ƙarshe. Haka ma kha'un fatha tana farko kenan, ba'un fatha tana tsakiya, ga yadda za ta zo mai launi bula. Wannan ra'un ta ƙarshe ga yadda za ta zo kamar yadda aka santa. Nan jimun fatha ja, ha'un fatha ha, kha'un fatha kha.
To kaga wannan su za su zo a haruffa wanda suke ba haɗe da rubutu ba, daban-daban, sai ka gansu a haka tare da wannan abun. Amma idan za su zo cikin rubutu, misali a harkon kalma za ka yi jiman irin wannan, jiman fatha ja ga tana, ko kuma in ha'un ce ka yi ha'un fatha ha kamar haka, in kuma kha'un ne kha'un fatha kha kamar haka, sai ya zamo ta harkon kalma. To gashi an haɗa maka sunan ha'un fatha ha, jimun fatha ja, ba'un fatha ba, hajaba, hajaba. To a nan wurin kana ga an ɗan maka an hidda su daban-daban. To in kana so ka game su sai ka irin wannan na ƙasa gashi nan, hajaba, hajaba, hajaba. Kenan dan ka san yadda karatu yake lokacin da yake rarrabe da lokacin da yake an haɗa shi kenan tare da ɗan uwan shi. To wannan shine hajaba za ka rubuta. Sai ka zo ka yi ba'un fatha ba irin ta farkon kalma, farkon rubutu, ba'un fatha ba, ha'un fatha ha ta tsakiya, ga ha'un tsakiya, sa'un fatha sa a ƙarshe kenan, bahasa, bahasa. To sai ka zo ka haɗa su a haka, bahasa yadda suke ƙasa ga sunan, ba'un fatha ba, ha'un fatha ha, sa'un fatha sa, bahasa. Kenan haka za ka yi su a rubutu ta yadda za ka riƙa wato rarrabe su ko hahaɗe su, za ka ga akwai bambanci, an bambanta maka. Yanzu sai mu ɗauki guda biyu, wancan na sama da wannan da ya gabata, gashi nan, wato a, ba, ta, sabata, sabata, a, ba, ga ta nan, ta, sa, nan kuma a, wannan ma ba, ta, sa. To sai zo ce maka sabata, ga nan ne sabata, wannan da aka haɗi na harko yana haɗe, nan kuma yana rarrabe kenan, kuma gashi nan an ƙara haɗa maka shi kawai dan dai ka iya rubuta rubutu a daban idan yana rarrabe da kuma idan yana haɗe kenan. Sabata. Sai ka zo ga wannan na biyu, jalasa, muka ce wannan lamun ce, wannan sinu, jalasa, jalasa, haratha, khabara. Kenan jimu fatha ja, lamu fatha la, sinu fatha sa, jalasa, ha'un fatha ha, ra'un fatha ra, sa'un fatha sa, haratha, kha'un fatha kha, ba'un fatha ba, ra'un fatha ra, khabara. Duka gashi nan, jalasa, haratha, khabara. Nan jimun fatha ja tana daban ba a cikin rubutu ba, ha'un fatha ha tana daban ba a cikin rubutu ba, wannan ma kha'un fatha kha idan tana daban ba a cikin rubutu ba. Idan tana tare da rubutu za ka yi ta a farkon magana, farkon rubutunka sai ka sa irin wannan gata yadda kake gani, jimun fatha ja. In ma ha'un ce ta farkon rubutu sai ka yi ta irin wannan ha'un fatha ha. In kuma kha'un ne ta farkon rubutu za ta zo a haka, kha'un fatha kha. To sai zo yan maka su yadda ake haɗa su, za ka ga sai ka yi ha'un irin wannan, ha'un fatha ha, kha, jimun fatha ja, ba'un fatha ba, hajaba. To ka rubuta su a haka, sai ka zo wurin haɗewa ga su a ƙasa, za ka ga yadda za su haɗe, hajaba kenan suna haɗe wuri ɗaya. Wannan ma ba'un fatha ba, ha'un fatha ha, sa'un fatha sa, bahasa. Sai ka zo ka haɗa su a haka, ba'un fatha ba, ha'un fatha ha, sa'un fatha sa, bahasa, bahasa. Wannan shine abin da za ka yi lokacin da za ka haɗa rubutunka. Da haka dai wannan su ne darussa guda biyu da za mu riƙa bibiya wato akan darussan da suka gabata, muna tada baki tunda mun yi duka haruffan na abin da ya gabata da wasalin su, yanzu haɗa su kawai za mu riƙa yi insha Allah kaɗan kaɗan, sai mu riƙa kawo su a cikin wato wannan karatu da muke na haruffa ke insha Allah. Wannan dai shine ƙarshen abin da za mu yi a yau, sai kuma wani lokaci idan Allah sake haɗa mu sai mu kawo wato wani karatu na haruffa a wani sati insha Allah. Yanzu wannan shine ƙarshen darasin insha Allah. Ma'assalam.